Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyon a inda za mu koyi yadda za mu yi aiki da Zoom. Menene Zoom? Zoom application ne, yana ɗaya daga cikin applications da ake amfani da su domin a yi holding online meetings, webinars, lectures, conference da sauransu. So duba da sauyin zamani da ya zo yanzu, babu buƙatar idan za a yi meeting sai an haɗu, wannan ya zo daga wani wuri nesa, wannan ya zo, a haɗu sannan a zauna a yi meeting. So duba da canjin zamani da ya zo, muna amfani da fasahar, ko in ce muna amfani da application na Zoom domin a yi irin wannan virtual meeting da kuma online lectures ba tare da an ga juna ba. Like kana America, mutumin da yake America za ku iya yin Zoom da shi, ku yi bidiyo da shi kamar ga ka ga shi. Okay. Bayan haka nan kuma idan online lectures ne, ana amfani da shi domin a yi online lectures wanda ba ka buƙatar sai ka je like zuwa Kano ko Kaduna ko wata jiha domin ka yi attending lecture. Za ka iya attending lecture ɗinka ta hanyar amfani da Zoom. So in fact dai Zoom yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci ga kowa ya iya amfani da Zoom. Saboda rashin iya amfani da Zoom yana daga cikin dalilin da zai iya sa mutum ya rasa opportunity mai girma. Duba da cewa akwai kamfanuna da dama waɗanda idan za su ɗauke ka aiki, ba wai sai sun inviting ɗinka ka je ba. Za su iya inviting ɗinka a Zoom, ku yi Zoom da su, za ku yi magana da su ta Zoom, su yi maka interview, su yi maka komai. Idan ka yi qualifying, za su yi approving na application naka. Bayan haka nan kuma akwai classes, online lectures, online classes, virtual classes da ake holding ta hanyar amfani da Zoom. So Zoom yana da matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce kowa ya sani. Rashin sanin aiki yadda za ka yi amfani da Zoom zai iya sa ka rasa wani great opportunity wanda ba a fata. Zoom ya kasance the most famous and the most popular applications da aka fi yawan amfani da shi, the most used application kenan wanda ake amfani da shi wurin holding online meetings ko online webinars ko online lectures. Okay. So yana da sauƙin amfani. Just kawai abin da kuke buƙata ku fahimta, ku natsu, ku fahimci yadda za ku yi amfani da shi. So da farko za ku iya zuwa direct to website na Zoom, zoom.us, sai ku yi downloading nashi, ko kuma mafi sauƙi ni ma ina amfani hanyar da nake bi domin in sauke shi, ina amfani da Microsoft Store. So idan muka zo a nan za ku yi searching na Zoom. Okay. Gashi kamar da kuke gani, as long as kuka yi searching Zoom, ga icon ko in ce ga logo nashi nan ya bayyana. So idan kuka yi clicking zai kawo ku a nan Zoom Workplace, a inda za ku je ku yi downloading ɗin shi, ku install ɗin shi a kwamfutar ku. Za ku yi aiki da Zoom a kwamfuta ko kuma a smartphone. So idan kuka zo kuka sauke shi, zai ba ku damar da za ku yi sign in. Kuna buƙatar ku yi creating account ta hanyar sa Gmail ɗinku, ku yi creating password and so on. So daga nan za su tura maku OTP zuwa Gmail ɗinku, sai ku sa, shi kenan ku yi creating account. Abu na gaba, idan kuka zuwa interface a home screen nashi, za ku gan shi kamar haka. So yana da akwai meeting, sorry, akwai new meeting, akwai join, akwai schedule, akwai share screen. So a nan idan kana son kai hosting na wani meeting ko na wani lecture as a tutor ko kuma a matsayinka na like interviewer, ko dai kana dai son kai hosting na meeting. So a wurin za ka shiga, za ka zo a new meeting. As long as kai clicking a new meeting, Zoom zai buɗe maka wanda zai baka damar zai fara recording ɗin fuskarka. Zai fara recording ɗin fuskarka duba da cewa na amfani da front camera na kwamfuta. So nan kana da option na ka yi muting na audio wanda zai hana ba zai ɗauki sound ɗinka ba. Ok. Sannan kuma nan kana iya ka tsaida bidiyon idan ba ka son ya ɗauki bidiyon, so kana iya ka tsaida shi. Bayan haka nan kuma za mu iya setting na microphone, mu gano wane microphone muke so mu yi amfani da shi, ko ya kasance wani external microphone ne ko kuma microphone na abun nan ɗinmu, na device ɗinmu wanda shine a default. Bayan haka nan muna da damar da za mu yi amfani da wasu cameras. Ok. So abun nan ya danganta, ok, daga yadda muke ra'ayi. So daga ƙarshe za mu yi clicking always show this preview when joining. So ya danganta idan kana da ra'ayi, ok, sai ka yi sa shi a always ko kuma ka sa shi abun nan.
So as long as kuka danna start, sorry, ga background, za mu iya canza background. Idan kuka canza background, so kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine background ɗin. So daga nan zai yi recording ɗinka, ya nuna ka a matsayin like kana wata ƙasa ko dai wani solid background da kake buƙata. So muna da different background wanda za ku iya amfani da shi. Okay, so wannan shine. So daga nan sai ka sa start. As long as kuka hitting on start, kuka yi clicking akan start, so zai fara recording ɗinku. Ya ba ku damar za ku je live kenan. Okay, kun fara meeting ɗinku, kun je live. So by that time, daga wannan lokacin za ku iya sharing link da kuma inviting na other people to domin su yi joining na wannan meeting ɗin naku. Okay, so kamar yadda kuke gani. Okay, so za ka iya control na audio. Kamar yadda kuke gani, yana recording. Okay, yana recording na sound ɗina. Zan sa shi mute. Okay, sannan kuma zan iya tsaida bidiyon ya kasance ya bar ɗauka ta. Nan kuma za ka ga participants naka. So nan za ka yi copy invite link a matsayin ka na da kai da kai hosting. Za ka yi copy na invite link ɗinka, ka je ka yi posting ɗin shi a either a WhatsApp group, Facebook group ko wani social media handle naka ko through Gmail. Za ka iya zuwa ka abun nan. Okay, ka tura shi, ka tura wa mutane, ko kuma ka yi inviting ɗin su wanda zai yi taking ɗinka zuwa channel ɗin da kake son ka yi inviting ɗin mutane. Okay, bayan haka nan kuma za ka iya zuwa ka yi chatting na mutane daga nan. Sannan kuma za ka iya ganin mutanen da suke yin reacting, react kenan. Za ka iya gani, gashi nan. Za ka iya amfani da emoji template da sauransu. Bayan haka nan kuma za ka iya sharing to one participant ko kuma to multiple participants. Za ka iya yin marking sai ka tura. So duk da cewa ina so in fara muku ne daga farko ta yadda za ku iya hosting da kuma yadda za ku iya joining Zoom meeting, ko idan a lokacin da wani ya inviting ɗinku, wani hosting ba ku ba kenan. Okay, so wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata ku sani. So yanzu a matsayin wanda ya hosting kenan. So gashi nan yanzu nan a dan dai na yi just covering a camera ne, so za ku gani a ciki. So at this moment bana so na bayyana to appear before the camera for some reasons. Okay, so wannan shine. Okay, na yi ending meeting kenan. Okay, na yi ending ɗin shi. So which is za mu je abu na gaba, which is more important, duk da na san cewa mafi akasari ba hosting za ku yi ba. So dai kun iya yadda za ku yi hosting, yanzu kuma sai mu yi magana akan yadda za ku yi joining. So sometimes akwai like elite ko wasu dai irin like waɗanda suka yi hosting dai za su ko malamai online tutors da sauransu. So za su na cewa za a haɗu a meeting. So a Zoom meeting. So usually ana ba da invitation link ne, ana ba da meeting ID. So wanda meeting ID ɗin da aka tura maka, be it on Gmail ne ko a Facebook ne ka kwafo shi ko a ina ne, so za ka zo anan sai ka yi pasting ɗin shi ko kuma ka rubuta shi. Okay, so as long as ka sa shi, so wannan shine identity naka da cewa kana da permission na kai participating na wannan meeting ɗin da ake yi. Okay. Abu na gaba kuma kana da zaɓi. Sannan wannan shine sunan da zai appearing a cikin meeting ɗin. Shine sunanka da zai appearing. Idan kana so baka buƙata, sai ka canza wani. Bayan haka nan kuma za ka iya yin don't connect to audio, ka yi muting, baka so a yi connecting da audio a ji sound ɗinka. Sannan kuma kana iya kashe bidiyon ta yanda emoji ko profile picture naka kaɗai zai bayyana. As long as ka gama yin wannan setting ɗin, ka sa ID ɗinka, ka ga sunanka, ka gama wannan setting ɗin, so za ka danna join. Da ka danna join, kai tsaye za ka faɗa a cikin wannan meeting ɗin, a yi ci gaba da meeting tare da kai. So wannan shine. Bayan haka nan kuma za ka yi akwai schedule, za ka yi scheduling. Idan kai ne za ka yi hosting na meeting ɗin, za ka iya scheduling na meeting ɗinka. Da zarar lokaci ya yi, kai tsaye za a yi notifying ɗinka, meeting sai ya fara, sai ku fara meeting ɗinku. Okay, so wannan shine. Bayan haka nan kuma za ka iya share screen. So bari mu je a schedule ɗin, duk da na ga network ya ɗan yi loading. So bari mu jira ya buɗe mana sai ku ga yadda interface ya shi yake. Za ka yi setting na date na farawa, date, kwanan wata da lokaci da za ka fara, lokacin da za ka gama. So gashi nan zai iya yin alerting ɗinka, yayi notifying ɗinka. Okay, idan kana da buƙata kenan. Za ka iya inviting, ka sa invitees naka waɗanda za ka ko mutum nawa ne za ka iya ka sa su. So wannan shine.
Kaɗan daga ciki. So idan kana buƙatar ka yi scheduling kenan, sai ka bi waɗannan options ɗin domin ka saita shi according to yanda kake da buƙatar shi. So bana son bidiyon yayi tsawo. So bayan haka kuma muna da akwai team chat. Za ka iya chatting da team members naka a nan, za ku iya chatting da su through messages. Okay. Sannan kuma akwai docs, which stands for documents. Gashi nan kamar haka, akwai new document, akwai new data, table data. So ya danganta. Sannan kuma muna da whiteboard. Whiteboard a nan za ka samu, zai baka damar da za ka yi rubutu, wanda kana yin rubutun nan waɗancan members ɗin suna gani. Okay. Ta hanyar like abun da ya shafi lecture. Okay, so wannan shine zai baka damar da za ka yi abun nan. Gashi nan muna da brainstorm section, muna da flowchart diagram, muna da meeting notes, muna da abun nan. So abun da ya shafi lectures wanda yake buƙatar visualization, sai ka zo ka yi amfani da whiteboard, especially ga tutors kenan waɗanda suke yin hosting. So za ka yi amfani da whiteboard domin ka yi lecture ko kuma ka bada clear illustration akan abun da kake tutoring ɗin participants naka akan shi. Okay, so wannan it is built purposely for teachers, like online tutors da sauransu. So wannan su ne takaitaccen abin da ya kamata, muhimman abubuwan da ya kamata mu sani a wurin amfani da Zoom. Okay, this is all for this video. Thank you.